Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Bisa dukkanin alamu an yi ƙurin kus ga batun haɗakar jam'iyyun hamayya biyo bayan narkewarsu cikin jam'iyyar ADC da nufin kifar da gwamnatin APC a kakar 2027. Har ma dai a iya cewa akwai sauran rina a kaba sakamakon abin da aka gani ya faru a ɗakin taron daga 'yan asalin jam'iyyar ta ADC.
APC na the only party o. ADC. Na the only party o. ADC.
Sai dai jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar ta musanta zargin da ake mata na yin bita da kulli ta hanyar hanawa masu hamayya damar gudanar da tarika kamar yadda dokar ƙasa ta ba su dama.
Me zai sa jam'iyyar da take mulki ina take da lokacin da za ta rinka waiwaye tana haddasa rigingimu da fitintunu a cikin jam'iyyun adawa?
Muna tafe da mabambantan ra'ayoyi na 'yan siyasa duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masauraro, Assalamu alaikum, Salisu Baffayo ne ke muku lalai marhaban ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na kashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Biyo bayan ɗaukar lokaci ana taɓin alli tsakanin ɓangarorin da ke jagorantar jam'iyyun hamayyar ƙasar nan kan haɗewa waje guda, a yanzu dai a iya cewa an yi ƙurin kus kasancewar an cimma matsaya ta narkewa cikin jam'iyyar ADC mai alamar musabaha. Manufar wannan haɗaka dai shine haɗa ƙarfi da ƙarfe waje guda domin kawo ƙarshen mulkin gwamnatin APC da Chief Asiwaju ke yi wa jan gora a kakar zaɓen 2027 mai zuwa. Wanda tun bayan shan rantsuwar kama mulkin shugaban shekaru 2 kenan da suka gabata ake ganin al'amura sun dagule, musamman hauhawar farashin kayan abinci da na masarufi da ya ta'azzara tsadar rayuwa ga al'ummar ƙasar. Matsalar tsaro da ke ci gaba da ta'azzara musamman a yankin arewacin ƙasar nan shi ma wani jigo ne da ake wukar ƙugu da shi cikin dalilan da masu hamayyar ke ganin ya zame wa 'yan ƙasar tilas sauya wannan gwamnati a kakar zaɓen mai zuwa. Da so samu ne kuwa cikar wannan buri na masu hamayya shine samar da sabuwar jam'iyya ta ADA domin tunkarar wannan aiki kwatankwacin dunkulewar da aka ga an yi cikin jam'iyyar APC ta 'yan maja a shekarar 2013. Sai dai kuma hakan bata samu ba sakamakon wasa da hankali da masu hamayyar ke zargin hukumar zaɓe ta INEC na yi musu akan wannan buƙata. Bayan amincewa da dunkule cikin jam'iyyar ADC da jagororin hamayyar suka tabbatar a yirin ranar Talata da ta gabata ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban majalisar dattijai David Mark. Sai gashi a wannan rana ta Laraba sun ɗora domin samar da raguwar mutanen da za su shugabanci jam'iyyar ta ADC da aka ayyana tsohon gwamnan jihar Osun Rauf Aregbesola a matsayin sakataren jam'iyyar na ƙasa. Ko da yake taron masu haɗakar a yau ya fara ne da fuskantar ƙalubale biyo bayan kin amincewar hotel ɗin da aka shirya gudanar da taron tun da fari, wanda har kawo wannan lokaci bai bayyana dalilinsa na yin hakan ba in bai can bin umarnin wata doka ta cikin gida da bai fayyace ta ba. Sai dai tun ba je ko ina ba, bayan sauya matsugunin taron zuwa ɗakin taro na Shehu Musa 'Yar'aduwa, wasu cikin mambobin jam'iyyar ta ADC na asali suka bayyana rashin amincewarsu ga batun baiwa Rauf Aregbesola matsayin sakataren jam'iyyar. Waɗanda suke ganin bashi wannan matsayi tamkar wani mataki ne da ya saba da ƙa'ida, hakan kuma na iya zama wata hanya ta baƙi su mamaye musu jam'iyya cikin wani salo kenan na kwarkwasa fidda mai giji. Daga nan teburin Kowane Gauta mun tuntuɓi guda cikin mahalarta taron, wato Sharfuddin Kantin Kwari da ke taimakawa Atiku Abubakar a kafafen yada labarai, wanda kuma ya fayyace mana dalilan da ya sanya aka samu rabuwar kai ga batun kujerar sakataren jam'iyyar da aka baiwa tsohon gwamnan jihar ta Osun.
To alhamdulillah, abin da manyanmu suka yi sun nuna dattaku, sun nuna san al'umma. Kuma wannan taro babu san kai, kowa an fito za a yi abu ɗaya. Taro an yi shi lami lafiya, ba korafin kowa, kowa yana cikin farin ciki.
Kana batun ba korafi, amma rahotanni sun tabbatar da cewa tun a tashin farko 'ya'yan jam'iyyar ADC gidi sun yi tutsu akan batun bawa shi Rauf Aregbesola matsayi na sakataren ita wannan jam'iyyar.
Ai ka san ita gwamnati hankalinta a tashe yake. Ya za a yi ta shigo da abubuwan da zai Zai zama cewa akwai ƙalubale a tafiyar, amma duk wanda ya gaya ma ba wani ƙalubale, tafiya guda ɗaya take, kuma mutane suna tare da tafiyar, kuma shugabanni kaf ɗinsu suna wajen na jam'iyyar da wanda suke da riƙe da jam'iyyar. Shi ya fara jawabi, ya goyi bayan duk abin da aka yi a wajen. Don haka zancen wai kai tunanin wasu, babu wannan maganar, kawai propaganda ce ta jam'iyyar APC, wanda hankalinsa a tashe yake, wanda in baka banta ba, da kyar wajen taron da aka je aka ɗau nauyi aka biya, sai da mutanen nan suka yi kumbiya kumbiya a otal ɗin suka sanar ba za a bari a yi taron ba, kawai saboda sun firgita, sun tsorata. Amma yanzu maganar da ake, an zo Yar'Adua Center an yi taro, wajen ma ya yi wa mutanen da suke wajen wannan, saboda wajen da stadium aka buɗe, manyan mutane sai sun cika wajen. Kuma ba wai gayyata aka yi na mutane haka 'yan gari ba, a'a, duk wanda ka gani, tsohon gwamna, tsohon sanata, tsohon minista, haka duka wajen nan suka cika, ba wajen da za su iya zama. Don haka ina mai tabbatar ma abu ya yi kyau, ba abin da mu ce da Allah sai godiya.
Sai dai fa duk wani ƙalubale da Sharfaddin Kantin Kwari ke zargin ana kullawa wannan tafiya ta masu haɗaka, a gefe guda jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa na ganin kunnen jaki fa ba ƙaho ba ne, fata ce, domin a cewar Bala Ibrahim da ke magana da yawun jam'iyyar, ba su hango wata hanya guda da buƙatar 'yan haɗakar za ta biya ba, tunda dai suna da tarihin raunin ɗaiɗaikun jagororin hamayyar baya ga asalin haruffan jam'iyyar ADC da yake cewa suna da ayar tambaya.
Wannan gamayya gamayya ce ta 'yan siyasa, ba za a ce ɗanyu ba. Ƙwararrun 'yan siyasa ne, amma kuma 'yan siyasa ne wanda a baya a ɗaiɗaikunsu mun kada su, don haka kada su a tattare ba zai ƙara ba mu wahala ba. Sun yi taron su suna tunƙaho cewa za su karɓe mulki daga hannun jam'iyyar mu ta APC. Amma yadda suke taro haka mu ma muke taro, yadda suke da dabarun yaƙi haka muke da dabarun yaƙi. Kuma sun ɗauko suna wanda ba na ganin cewa kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. ADC dai wani kamfanin jirgin sama ne a da wanda saboda rashin ƙwarewa da iya aiki aka janye lasisinsa. Ina ganin watakila a siyasance ma haka zai faru. Don haka muna musu lale marhaban da shigowa wannan.
Amma baka gani za a iya cewa kalar abin da kuke kallo ya sha bamban da waɗannan mutanen su ne suka haɗu suka kafa jam'iyyar APC wadda yanzu ga ta tana ta gudanar da mulkin ta?
Idan har su ne suka haɗu suka kafa APC kuma suka kasa raya jam'iyyar APC, har jam'iyyar APC ta juya musu baya ta koma hannun ƙwararru kuma take yin abubuwan da jama'a ke so. To kaga waɗannan sun nuna cewa ba iyaye ba ne na gari. Salon siyasar su ya bambanta da salon siyasan waɗanda suke jan ragamar APC a halin yanzu.
Ma akwai zarge-zarge na bita da kulli ga ita wannan jam'iyya, wanda ko a yau suna sa rai za su gabatar da taro, amma ana zargin da hannunku wurin hana su gudanar da wancan taro. Baka gani wannan zargen shi ma kamar wani abu ne da za su kalla ko waccan tsoron dai karɓe damar kuke ba?
Me zai sa jam'iyyar da take mulki ina take da lokacin da za ta rinka waiwaye tana haddasa rigingimu da fitintunu a cikin jam'iyyun adawa? Su ne dai a tsakanin su suke kitso da kwarkwata a ka sun dinga sosai sosai ce gina.
Bala Ibrahim kenan, sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa. Sai dai a mahanga ta jam'iyyar ADC, daga rana irin ta yau sun gama samun tabbacin cewa kwalliya za ta kai ga biyan kuɗin sabulu kan ƙudurinsu na kawo ƙarshen gwamnatin Bola Ahmed Tinubu a zaɓen 2027. Wanda a cewar Alhaji Musa Sha'ibu Ungwaggo da ke shugabantar jam'iyyar ADC a nan Kano, halin kaka na kayan da gwamnatin Jagaban ta jefa 'yan ƙasa ya zame musu tilas taimakawa wannan guguwa ta samar da sauyi cikin wani salo kenan da yake ganin tarihi na iya maimaita kansa.
Magana ce ta Najeriya. Najeriya za a sa a gaba, rigimar nan Tinubu ne da Najeriya. To dole mutane sai sun yi haƙuri, an kuma tallafi ƙasar, an kalli halin da mutane suke ciki, kar mutum ya kalli kansa.
Akwai abin da ita jam'iyya mai mulki ta APC ke ganin wannan haɗaka kamar taron kwaram da hamani, babu inda za ku je, kawai kuna yi ne domin ku ɓata wa ma 'yan ƙasa lokaci.
Ita APC ba ka da yadda za ka yi da su, kamar sa ne ka kama shi ka yanka, ka ɗaure masa ƙafafuwa, ka same shi a makasa, ka danna masa wuƙa, dole ka bashi harbe harben banza. Wannan ai guguwa ce mai kyau, kuma mun gode Allah, mun daɗe muna faɗa, idan Allah nan da ya yi damo shine kuma ya yi kada. Allah nan, Allah da ya sa duk Inda maciji ya je, to in ka saurara ka jira Allah, wahainiya ma za ta je wajen. Yau canji ne ya zo. Ai gabaki ɗaya yadda ake canji a Najeriya, daga babu Allah yake akwai. Yanzu Muhammadu Buhari shekararsa 12 yana tsayawa takara bai ci ba, sai da aka yi irin wannan gangamin na collation, kowa ya saka albarka. Idan kaga taron, kaga mutanen Najeriya da suka zo, kaga waɗanda suka isa da mutane aka banzatar da su, kaga waɗanda suke su Najeriya ce a kansu, ai daga nan za ka yi wa APC bye bye Tinubu.
Kana batun bye bye, ana ganin waɗanda kake tunanin an gano a yayin wannan taro na haɗaka galibinsu su aka gani a waccan haɗaka ta 'yan maja a jam'iyyar APC.
Ai ba ka da yadda za ka yi, tunda su ne suka rage jaruman a ciki, waɗanda suka lalatattun suna ta wajen gwamnatin nan. Minista a Najeriya ba shi da iko ya yi wani abu sai ɗan oga ya yi magana ko matar oga. Kana kallon yadda arewa ta banzace, an yi maganar Nasu Yarfa ya daɗe yana maganar yadda za a yi da harkar tsaro tsaro tsaro, aka yi banzatar da shi, waccan gwamnatin wannan ta banzatar da shi, tunda daman tsaron musamman a arewa ke Sokoto, Zamfara, Katsina, a nan abubuwan suke, kuma duk abin da ya shafi Sokoto da Katsina ya shafi Kano.
Wataƙila a iya cewa Alhaji Musa Sha'ibu Ungwaggo da ke shugabantar jam'iyyar ADC a nan Kano akwai abin da ya taka ta la'akari da fuskokin jigajigan 'yan siyasa da aka hango yayin wancan taro kamar yadda ya yi kirari. Domin kuwa bai ga tsoffin 'yan takarar shugabancin ƙasar nan Atiku Abubakar da Peter Obi da ke jagorantar 'yan haɗakar jam'iyyar. Jaridar Daily Trust ta rawaito cikin waɗanda aka hango fuskokinsa a ɗakin taron akwai tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa John Oyegun da tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufa'i da takwarorinsa na jihohin Adamawa Bindow Jibrilla da Emeka na jihar Imo da Rotimi Amaechi na jihar Rivers Seko na jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal. Har ma dai tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido da shi ma ke cikin jagororin waccan haɗaka, wanda kuma tarihin jam'iyyar PDP tun kafuwarta 1998 bai taɓa tsallakewa ya barta ba. Akwai matasan 'yan siyasa a Jigawan irin su Babawo Kazaure da ke cewa dama sun san za a rina. Ko da dai na ganin shigowar tsohon gwamnan cikin wannan tafiya tamkar koma baya ne gare su.
Ya rasa ma aji ina zai je, shi ba ya ga tsuntsu ba ya ga tarko. Amma abin da zai baka mamaki, in ka tuna kwanakin baya, in maida ka tarihi, ai ya fito yayi magana cewa Nasiru El Rufa'i bai isa ya sa su bar PDP ba. To amma ba a je ko ina ba, Sule ya buga ribas. Yau wai Sule ne yake maganar zai fita daga PDP ya koma coalition. Suna hirye-hirye ma yana so a bashi shugabancin jihar Jigawa. To mu 'yan jihar Jigawa kuma 'yan jam'iyyar PDP, coalition din ma da muke so mu tafi, mu ba ma san Sule ya shigo cikin ta. Dalili na a nan shine in Sule ya shigo lalata ta zai yi. Shi baya so a ci zaɓen, haka ya kassara tunda muka faɗi zaɓe, so muke PDP ta ci zaɓe a jihar Jigawa. To coalition annan ma mu ba ma so ya tafi, ya rasa yanda zai Matawalla ya kore. Ka san Jimbohi ne jagoranta a jihar Jigawa, to ya mai hayaki ya fita daga PDP din.
Kamata a ce kun haɗa kai duba da cewa za a tafi wannan coalition ɗin, in ya so kaga sai a samu nasara.
Shi baya so a ci zaɓe. Ka duba duk yaransa da ai sun bar shi. Yanzu dibi dangantakarsa da Aligantsa, shekararsa 45 da Aligantsa, amma bai san gidan Ali ba. In yau da Ali ya mutu ya mai jagoranci, ya wargaza yaransa saboda shi baya buƙatar kowa. To da arziki da siyasa ba a gadon su, ko ya ki ko ya so ba za mu bar shi ya tasiri a coalition ba.
Babawo Kazaure kenan, shugaban ƙungiyar KJ71 Kano da Jigawa a jam'iyyar PDP. Amma daga yadda al'amuran siyasar ƙasar ke garawa, musamman ga batun samar da haɗakar da ake zargin jam'iyya mai mulkin ƙasar na yin kafar ungulu kuwa. Amma hanga ta masana kimiyyar siyasa irin su Farfesa Kamilu Sani Fagge na ganin babu wani sabon abu daga abubuwan da ke faruwa, tun da dai tarihi na iya zama madubin hasashen abubuwan da ka iya faruwa a gaba.
Yanda siyasar mu take a Najeriya kuma, wanda har shi kanshi tsohon shugaban ƙasa Obasanjo ya fito ya faɗa cewa ɗaya daga cikin tsari da shugabanni da suke kan mulki ko jam'iyya da take kan mulki take yi shine ta yi ƙoƙarin ta karya jam'iyyun hamayya. To wannan yana cikin tsarin ko aƙidar 'yan siyasar mu, don haka wannan abun da ake gani yanzu ba wani sabon ba ne, kuma da alamu da yawa wanda suka nuna cewa jam'iyya mai mulki tana da hannu irin rigingimun da suke cikin jam'iyyu. Misali, kaga zaɓe da aka yi Na shugaban ƙasa wannan da ya wuce, kaga Wike da gwamnonin nan guda huɗu, ai lokacin da aka zaɓen gwamnoni sun iya ƙoƙarin su kawo jihar su, amma musamman Wike da aka zo zaɓe ya goya wa jam'iyyar APC baya, jihar sa PDP bata ci ba. Kuma da yanda ya yi uwa da makarfiya a wajen kawo rigingimu a jiharsa, da kuma yanda ya fito ma fili karara ya ce shi zai zauna yana cikin jam'iyyar PDP amma zai wa APC aiki. To kaga duk wannan ya nuna cewa da akwai hannun ita jam'iyyar APC. To ita ma kanta PDP a baya haka ta yi. Aƙidar 'yan siyasar mu ce irin wannan, za ka ga yawancin rigingimun da suke faruwa a cikin jam'iyyu kitsa su ake, ko kuma ma ba kitsa su ba, to ana ingiza wutar a rura sha yanda za ta ruru har a kai ga rugujewa ita jam'iyyar.
Farfesa Kamil Sani Fagge kenan, malami a sashen kimiyyar siyasa a Jami'ar Bayero da ke nan Kano. Kananda ɗariƙar Kwankwasiyya ke dafe da kujerar lamba ɗaya da matashi Muntar ɗan Dram ya ga dacewar yabawa kan ayyukan da ake aiwatarwa, tare kuma da neman haɗin kan Kanawa domin ciyar da jihar gaba.
Mai girma gwamna, ko ina ka zagaya a jihar Kano ana ta aikace aikacen alkhairi, kuma ya zama wajibi mewa ita MD ta KNUPDA, Hajiya Hauwa Hassan Tudun Wada, godiya ta musamman, duba da yadda take abubuwan alheri a jihar Kano, musamman harkar nan ta gyare-gyaren gari. Muna kira da dukkanin talakawa, musamman masu yin rela a bakin titi da masu kaye-kaye, masu kwantinoni, masu ɗorawa akan kwata. Muna kira a gare ku, kowane mutum ija baya i matsa domin a tsaftace jihar Kano, domin ana gudun kar a samu ambaliya a jihar Kano. Wannan MD, abin da kike muna yaba miki, mu kuma muna gode miki. Ga SR Inuwa Kwankwaso Tudun Wada, kai ma muna yaba maka irin yadda kai da kake a jihar Kano ko a Najeriya. Ya gamsu cewa a Najeriya jihar 36 babu wani gwamna da yake abin da ya kamata irin mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf a jihar Kano. Shi yasa nake tabbatar maka yanzu idan ka ɗau ita wannan MD Hajiya Hauwa Hassan Tudun Wada, MD ta KNUPDA, tana abin da ya kamata. Yasa muke kira da talakawa, musamman wanda suke ɗora kwantina akan titi, muna gaya musu su ci gaba da gyare-gyare, su matsa baya.
Amma yaushe ka hukumar KNUPDA ta naɗa ka mai magana da yawunta?
To ai ba magana da yawunta ba ne, mu burin mu jihar Kano ta ci gaba, burin mu ka a samu ambaliya a jihar Kano, a samu matsala. Kuma dole ka yabo da jinjina ta musamman ga mai girma SSA Alhaji na Gona, gwamnan yan rediyo, domin Honorable Alhaji na Gona, abin da kake a jihar Kano na taimakon gwamnati da gwamna da al'umma, muna yaba maka ƙwarai da gaske. Allah Ubangiji ya riko da hannunka da kai da MD ta KNUPDA da Honorable Inuwa Kwankwaso Tudun Wada.
Ba wai ga Muntar ɗan Drum na Kwanar Damawa kaɗai ba, shi ma matashi Ibrahim Nuhu ɗan Auta Fagwalawa ya zo domin tabbatar da yadda laya ta kyan rufi kan zaɓin da yake ganin an yi wa Injiniya Abba Kabir Yusuf da masu dafa masa a madafun iko.
Zo mu jaddada godiyanmu ga babban jagoran ɗariƙar Kwankwasiya na duk duniya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da mai girma gwamna, gwamnan gwamnoni, Injiniya Ali Abba Kabir Yusuf, da mai girma ciyaman ɗin ciyamomi, Ali Jamilu Abubakar Ɗanbatta, bisa ɗaga darajar asibitinmu da aka yi na garin Fagwalawa zuwa General Hospital. A yanzu haka wannan asibiti komai ya kan kama, likitoci kwana suke standard Indabawa. Allah mun gode ma. Abu na biyu, mai sake godiyan mu mai girma ciyaman, sakamakon an yi hanya daga Kora zuwa Tona, tana nan wannan hanya an gama ta. Ciyaman Indabawa ya sake turowa a zo a duba hanyoyi guda shida a wannan area tamu. Akwai hanya daga gidan Koya zuwa Mungawa, akwai hanya daga Saidawa zuwa Zakirai, akwai hanya daga Fagwalawa zuwa Mahuta, akwai hanya daga Fagwalawa zuwa Zakirai, akwai hanya daga Fagwalawa zuwa Tsameko, akwai hanya daga Laraba zuwa Kwasauri. Allah mun gode ma, mun gode ma ciyaman. Muna godiya kuma ga zababben kansila na maza a Fagwalawa, kansilan kansiloli, Honorable Alayi Abdulkadir Yahaya Fagwalawa. Wannan da Allah ya saka masa da alkhairi, duk abin da yake nema a duniya Allah ya bashi, da shi da mai girma ciyaman Alayi Jamilu Abubakar Dambatta, duk abin da suke nema Allah ya ba su a duniya. Allah mun gode, mun gode wa waɗannan mutanen, wakilai na gari kenan Indabawa, mun gode, Allah ya saka musu da alkhairi.
Ibrahim Nuhu ɗan Auta Fagalawa kenan, bakwankwashe a ƙaramar hukumar Ɗanbatta. Idan muka leƙa ƙaramar hukumar Tarauni kuwa, mun karɓi bakoncin Ahmad Umar Madola, wanda ya shigo domin jinjinawa wani jagoran siyasar yankin, wanda yake ganin a kullum ba shi da wani aiki face haskawa M Nasir Ja'oji tarin matsalolin da al'ummar wannan yanki ke fama da su da nufin maganta musu.
Alhaji Sa'id Danjuma Baba kullum ba su da aiki sai ƙara wayarwa da al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni kai suke akan ayyukan alkhairi da Malam Nasir M Ja'oji yake yi a ƙaramar hukumar Tarauni, kama daga gina matasa da sama musu aikin yi, taimakon gajiyayyu da marasa lafiya, yana ba wa mata jari domin su riƙe kansu da iyalansu. Gashi yana ta ƙoƙari wajen haɗa kan 'yan jam'iyya a Tarauni domin a tsabtace siyasar Tarauni ya zamto babu cin mutunci a cikinta. Sannan yana taimakon marayu mata wajen sai musu kayan ɗaki domin a raya sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ka dawo ɓangaren ilimi, yana taimakawa matasa wajen sama musu gurbin karatu da biya musu kuɗin karatu domin su zama mutane a zo a yi alfahari da su. Shi yasa muke addu'a ga jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa, Allah ya ba mu nasara a ƙaramar hukumar Tarauni, kuma Allah Ubangiji ya ba M Nasir Ja'oji wannan kujera ta majalisar tarayya domin ya je ya rinka ɓaɓɓako wa mutanen Tarauni ayyuka na alkhairi, ya fitar da Tarauni daga halin da ta faɗa.
Ahmad Umar Madola kenan, matashin ɗan siyasa a ƙaramar hukumar Tarauni. Mu karkare shirin da siyasar 'yan kasuwa, inda muka karɓi bakoncin Abubakar Abdullahi Kana Baro da ya zo ɗauke da saƙon godiya ga Alhaji Adamu Abdullahi ɗan Gwangula kan wani ƙoƙari da Kana Baron yake ganin yayi na tallafawa ƙananan 'yan kasuwa.
A madadin kafatanin 'yan kasuwar Singa, muna miƙa godiyanmu kuma muna murna ga wannan abu da ɗaya daga cikin jigo iyayen kasuwa, Alhaji Abdullahi Adamu Ɗan Gongola, da ya yi na yafewa al'umma da duk ike bi bashi. Kuɗi ne maɗuɗai wanda ko gwamnatin jiha ko gwamnatin tarayya ce za ta yafe su ko za ta yi wani abu a kansu, sai majalisar zartarwa ta zauna. Yadda yafe musu wannan bashi da ake bin sa, Allah subhanahu wata'ala shi ma ya yafe masa duniya da lahira. Shi yasa ga mu kullun siyasa muke ta kasuwa, muke yin kuma siyasa ta gari, ba don koma ba saboda mai mu riƙa fito da abubuwa na alkhairi domin al'umma su riƙa kwaɗaita suna koyi da irin waɗannan abubuwan da ake a daidai lokacin da wasu sun cinye jarukansu, wasu suna kurkuku, wasu an ƙwace musu gidaje, wasu an ƙwace musu jaruka a wajen wasu mutane daban. Amma shi da ike mutum ne wanda ike son taimakon al'umma, wanda ike tsayawa akan abin da ya kamata, ike mai tausayi, kuma Allah subhanahu wata'ala ya ce ku tausaya wanda suke ƙasa, ni ma zan tausaya muku daga sama. Sannan shi bashin nan da kake gani wani abu ne da yake damun ran wanda ake bi da wanda ike bi, kuma izo i amfani wayannan kuɗi ba miliyan 100 ko 200 ko 100 ko billions of naira aka yafe wa al'umma. Al'ummar kasuwar sun ga an yi abin da ba a taɓa yi ba tun da aka kafa wannan kasuwa tamu.
Wai wani zai ce menene alakar shi wannan da su al'ummar jihar Kano?
Babu abin da ya alakanta shi da siyasa, uba ne shi ga 'yan siyasa, mu kanmu uba ne a gurinmu, kuma muna alfahari da wannan abu da kuma muna kira ga manyan-manyan masu hannu da shuni wanda suke da tasiri irin nasa su ma su koyi da shi.
Abubakar Abdullahi Kanabari kenan, kakakin ƙungiyar Kwankwasiya a kasuwar Singa.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Wanda kuma da shi ne muke kawo ƙarshen shirin a wannan rana, a madadin dukkanin abokan aiki da suka haɗar da Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Dalhatu, Murtala Abdullahi Ɗansuda da Umma Suleiman. Ni Salisu Baffayo da na shirya na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.